Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
Dakata a kaunta.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Me yasa zaki dakatar da shi?
Ranki ya daɗe, ba a kaunta ba ne ya saci kuɗin nan.
Ke ki koma hankalinki. Shin kin sha wani abu ne zaki mun hauka?
Ranki ya daɗe, ki gafarce ni. Ina cikin hankalina. Kuma abin da nake faɗa gaskiya ne. Cewa ba Umar ba ne ya saci kuɗin nan. Ni na san inda kuɗin suke. Lallai akawunta bayi da sa hannu.
Madalla da Ubangijin da yake kare masu gaskiya. Kin gani aikin gaskiya ko Hafsa?
Kowa yana iya tafiyarsa.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya
Aikin banza, aikin wofi, sai an yi magana ya ce wai wani wai shi na Allah ne.
Za ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ni za ki kwarewa baya? Ni za ki ciwo mutunci? To bari ki ji in gaya miki. Daga yau abincinki ya ƙare a cikin wannan ma'aikatar. Na kore ki.
Na gode, amma ina son ki sani. Da a ce ban dakatar da Umar ba, da ni da ke zuwa yanzu ƙafafuwarmu ba za su iya ɗaukan mu ba.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
Saboda tun daga lokacin da na je na ɗauko kuɗi a cikin store har zuwa inda muke maganan za mu ƙulla mai makirci da ni da ke, yana ɗauke da shi a cikin bidiyo.
Duk da cewa ni da ke muka sace kuɗin domin mu tozarta shi, hakan ya hana mu tursasa shi? To haka shi ma duk da ya san ba shi ya sace kuɗin ba, dole ya zo ya rusuna, babu yadda ya iya.
Tabbas Umar ya yarda zai duka miki, amma kuma nan take zai bayyana wa ma'aikata abin da yake faruwa.
Sannan zai saka bidiyon a Instagram da Facebook da Twitter. Wannan abu ya matuƙar tayar min da hankali. Ba kaina nake ji ba, ni ba 'yar kowa ba ce. Amma ke da sunanki ya yi shuhura tare da na mahaifinki, abin zai taɓa kimarki kuma zai taɓa mutuncin mahaifinki a matsayinsa na babban attajiri.
Tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Na shiga uku. Wannan wace iriyar musiba ce take tunkaro ni? Yaushe na faɗa wannan ramin?
In dai numfashi yana motsawa a jikina ranki ya daɗe, zuciyata matuƙar bata daina aiki ba. Lallai zan mayar da shirinsa ya koma kan shi.
Ta Allah rufe min baki.
So duk kaiminta.
Ke da sakatariya duk kun zama taron tsintsiya ba shara.
In so furcin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya
Duk ita ce ta zamo wannan matsalar. Da a ce tun farko ta bari na kore shi da duk haka bata faru ba.
biyayya in ba so za a yi ba.
Sai gashi kuma ni yake neman tozartawa.
To ya kaga wannan shirin nawa, kuma na san ya girgiza ka. Kuma na san yanzu ka fi tsanata fiye da ita da take so ta ganka a rana. Duk da yanzu ka fahimci tsayuwar da na yi a bayanka saboda buƙata ta ce nema. Amma ai bai kai a ce za ka rusa min shirina na wasu shekaru ba. Ni fa shegen kaina ne, na san raga sanda ina ball hat-trick nake yi. Kuma na san ka matsu da ka san ta yaya aka yi fiye ta dakatar da wannan abu. To saurara ka ji.
Ranka ya daɗe, gani.
Kai tsaye ba tare da na yi miki magiya ko wani roƙo ba. Lallai kada ki bari Umar ya rusuna ma Hajiya gobe.
Ranka ya daɗe, ban gane abin da kake nufi ba. Wannan fa shine mafarkinmu da ni da Hajiya. To zan baka shawara, kar ka sake Hajiya ta sani. A wannan fagen kai baka tare da ita.
Ai ta sani, kuma ke ma na san kin san haka.
Kai menene naka a ciki idan Umar ya duka mata?
Gabar ce ba na so ta ƙare saboda ni ma ina da ambition. Na san babu wata wuta da take tashi a cikin zuciyarta sama da ta ga bayansa. Wannan gobarar da take tashi a cikin zuciyarta yasa ba ta iya fahimtar komai dangane da abin da yake faruwa a cikin wannan kamfanin. Ni kuma ta haka ne zan samu damar da nake nema kafin hankalinta ya dawo jikinta. Ta haka ne zan shigar da manufata da kuma ƙudurina su kammala. Don haka idan na bari Umar ya duka mata, shikenan kuma.
Dakata da Allah MD. Sai yanzu na fahimci cewa ashe cutan da kake yi. To ka sani wannan burin naka ba za ya taɓa cika ba.
Dole sai ya cika. Yanzu ne nake faɗa miki ga ƙudurina a kanta, bayan ba tun yanzu ba ke na san irin cutar da ke mata.
Sharri za ka yi min?
Ba sharri zan miki ba. Ranar 20 ga watan 3 shekara ta 2019, miliyan 3 sun ɓata a cikin wannan ma'aikata. Ba ke ce kuka haɗa baki da tsohon akawunta kuka sace ba? Sannan motar shinkafa da aka ce 'yan fashi sun karɓe a hanyar Birnin Gwari, ba haɗin bakin ki ba ne da direba aka ɓatar da kayan? Ita wannan miliyan 10 da aka ce Umar ya sace, ga yanda abin ya faru da ita. Kina so ki ga bidiyon? Bukata ta kawai kada ki sake ki bari Umar ya duka mata. Sannan idan ta tambaye ki kada ki taɓa sanar da ita ni na sanar da ke wannan bidiyon. Ki gaya mata shine yake barazanar sakin bidiyon. To ya kaji wannan? Kuma ka san me zan yi idan kai ƙoƙarin bayyana mata abin da yake faruwa? Sakin bidiyon nan zan yi ta yadda kowa zai rasa tasa buƙatar. Kai ka rasa taka, ni na rasa tawa, ita ma ta rasa buƙatarta. Kaga dole a bari buƙatata ta biya.
Amma gaskiya ka sa amka ka ɗaure gaɓoɓin jikina ta yadda ba zan iya faɗin wannan ta'asar taka ba. Sai dai ka manta abu guda ɗaya wanda baka ɗaure ba kuma baka toshe ba. Kuma ankwar cutarka ba za ta iya ɗaure ta ba.
Mece ce ita?
Gaskiya. Ita gaskiya kuma sunanta gaskiya. Ko an binne ta wataran dole sai ta bayyana kanta.
Ina jiya maka tsoron ranar da gaskiya za ta bayyana ka a matsayin mai cutan wadda ta amince da kai ka cuce ta. A wannan ranar sai kare ya fi ka kima da daraja. To ya ka ji wannan tsamagiyar sunanta gyara halinka ko ka ci ƙaniyarka.
Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wallahi ƙarya kake a kawunta. Ko zan yi tafiya jikina babu kaya, sai na ga bayanka. Sai na mayar da kai abin tausayi. Sai na sa ka ɗora hannunka aka.
Ranki ya daɗe. Amma kin san in kika yi yunƙuri a kansa yanzu zai saki wannan bidiyon?
Zan yi ƙoƙari na ga na raba sa da wannan bidiyon, kuma na ga na saka shi a cakwalkwali. Kina tare da ni ne ko kin razana?
Da na ji ina fargaba, amma yanzu so nake na ga ajalinsa a nan kusa. Ranki ya daɗe, daɗi ne ke kiran ki a waya.
Babana, amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Tilas.
Tare da ke, my daughter. Ya aikin naki?
Lafiya lau, my daddy. Ya naka aikin?
Aikin lafiya.
Kuma yaushe za ka dawo?
Eh, amma na miki bazata saboda halin da ake ciki. Ina hanyar dawowa gida.
Wayyo Allah na. Daddy, da gaske kake ko dai wani abun naka ne da kake mun?
Kar ki damu. Za ki same ni idan kika zo gida. Na manta ban gaya miki wani abu ba. Tun ina Abuja na shirya muku walima da ke da ma'aikatan da ke ƙarƙashin ki. Saboda a cikin wata 3 kun yi abin da a shekara 3 ake yi.
Na gode, my daddy. Sai na iso.
To ba damuwa, sai mun haɗa gida. Ba ka duba.
Kai ka ga yadda ka bugan mana bamba? Ku wani irin dan Allah, ku dama ba ku da mutunci yan adere sahun nan.
Wallahi dan Allah dan Annabi malam ka ya haƙuri.
To ai ba dukiya ta bace.
Ni ba so nake.
Mai dukiya na ka san waye?
A'a, ni ba so nake in sani ba.
Alhaji Matawalla mai shinkafa.
La ilaha illallah.
Dan haka dukiya kan me ita take ji, mu je ka ba shi haƙuri ba tawo bace. Ba abin da ya shafe direba ne ni. Ka zo.
Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin.
Wannan shine mai adere sahun da ya buga mana bamba, shine na kawo shi ya baka haƙuri da kansa.
Ya buga mana bamba.
Dan Allah taimaka.
Haƙuri ɗaya zan iya yi. Ka ɗauki kanka ka kai caji ofis. Karɓi namba wayarsa.
Na wayarka. Yawa, ba nan baka.
Duk caji ofis da ka kai kanka, ka kira shi a waya ka sanar da shi.
Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Dadi na ya dawo. Ki sanarwa da ma'aikata akwai walima ta musamman, kuma akwai bazata ta musamman, in ji mahaifina.
An gama, ranke daɗe.
Wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani
PA.
Na'am, ranke daɗe.
Kada ki manta da zazzafar ƙiyayyen tamu akan akawunta. Yanzu ne ma abin zai ƙara canza salo. Yanzu ne zai sha gashi.
Ina tare da ke, uwar ɗakina.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ni fa hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai na ganki a gidana.
Ba zan taɓa jin daɗi ba idan har wani abu mara kyau ya faru da kai.
Bara na gaya maka yadda zuciyata take son ka.
Zuciya na bugawa, zuciya.
Wai menene yake faruwa da ita ne? Wannan shi ne karo na biyu da na ga haka ya faru da ita.
Bugun zuciyar masoya.
Yayin da zuciyarka take bugawa a kaina, haka ni ma tawa take bugawa a kanka.
Soyayya gaskiya ce, masoya ma gaskiya ne.
Na yi alwashin komai ruwa komai iska zan zo gare ka. Komai duhun dare, komai zafin rana.
Muddin kina tare da wannan zoben nawa na azurfa, lalle bugun zuciyata zai kawo ni gare ki.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sun dafa
Arahus Film Production brought you Bugun Zuciyar Masoya on the YouTube series.
Amma saboda hujjojin da suka bayyana a gare ni, na yarda da cewa abin da nake gani a mafarki na gaskiya ne.
Minal, kanki ɗaya kuwa?
To Sakina, idan ba gaskiya ba ne, me yasa zuciyata take bugawa idan mun yi saiti da shi?
Wannan shedanan aljanu ne suke so su yi amfani da ke.
Wallahi ni mommy ba shedanu ne suka shafe ni ba. Mafarki na gaskiya ne. Kin ji ta ko mommy?
Wacce madogara ce da ke da zaki ce min mafarkin ki gaskiya ne?
Da yawan abubuwan da suke faruwa da ni a mafarkin, wasu gasu nan suna faruwa a zahiri.
Shi wanda ke gani a mafarkin ya sunansa?
Bai taɓa gaya min ba.
A ina yake?
Shi ma ban san.
Za ki iya siffanta min kamanninsa?
Babu shakka zan iya, saboda yanzu haka ina ganin hoton fuskarsa a zuciyata. Likitoci sun yi bayani akan zuciya. Suka ce wata holoƙon gaba ce da take isar da saƙon jini zuwa kowace gaba da take sassan jiki.
Ni kuma na ce a'a, wannan ba ita ce zuciya ba.
To faɗa na ji, wacce ce zuciya?
Zuciya ita ce wacce take fahimtar wanda yake santa da gaskiya. Nan take kuma sai ta fara bugawa domin sa, kamar yadda yanzu tawa take bugawa domin ki.
Babu shakka wannan ita ce zuciya, domin yanzu haka ina jin tawa tana bugawa.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla.
Producer Sani Haruna Arahus and directed by the eloquent director from the talent of Izzar So, Nura Mustapha Waye. Bugun zuciyar masoya.